أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar waɗannan shirye-shirye wanda tashar Markazin Tarbawi al-Islami take gabatarwa, fatan alkhairan Allah subhanahu ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To kamar yadda muka sani, insha Allah a yau shirinmu shine Ina Mai Son Gyara, ɗaya ne daga cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha mai albarka. Allah kuma ya sa mata albarka, ya sa ta zama sanadiyyar shiryuwar bayansa a sassan duniya, amin. To kamar yadda kuka sani, shirin Ina Mai Son Gyara shiri ne wanda yake laluba, yake tambayar, yake neman duk wani mai son gyara saboda ya zo mu haɗu, kowa ya aikin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi domin mu sami gyara, mu sami yarda Allah, tunda duk wanda ya gyara yana tare da Allah. Ya sauke haƙƙin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora masa, sannan kuma zai samu garaɓasar wannan abin da ya yi, wato zai samu sakamakon wannan abin da ya yi na alkhairai tun daga duniya, haka ma zai samu a lahira. Dukkanin mai son gyara, kamar yadda kullum nake faɗa, zai fara ƙoƙari neman gyara a kansa, wato ya tabbatar da cewar shi ya gyaru. Sannan bayan wannan kuma yana yin haka kuma yana ƙoƙarin ya gyara dukkanin waɗanda suke ƙarƙashinsa da waɗanda suke gefensa iya bakin ƙoƙarin shi. Gyara ba zai taɓa yiwuwa ba idan ya zama da cewar kullum sai dai mu zauna mu ta tattaunawa, wancan group suna magana akan cewar abu kaza ya lalace, wancan group suna magana akan cewar matasa sun lalace, wancan group suna maganar subhanallah ƙananun yara sun lalace, musamman from 7 to 13, waɗanda duka daban, ko da yaushe kowa yana tattauna wannan abu ya lalace, wannan abu ya lalace, sai dai a gama tattauna kuma a tashi a karkaɗa kaya a tafi. Wannan ba zai kawo mana gyara ba 'yan uwa. Dole sai mun binciki me muke ciki, mu fara gyara kanmu, sannan mu gyara dukkanin abin da za mu iya wanda yake gefenmu, sannan kuma mu gyara abin da yake wajibinmu, wato gida. Yana daga cikin gyara, ina so ne wata magana musamman ma kamar a yanzu, kamar mu da muke irin kamar misali a Najeriya, na san akwai masu sauraro wanda ba a nan suke ba. To kowa zai iya masa fa'ida wannan maganar, amma specifically yanzu muna dab da matasanmu za su shiga jami'a. Wannan shine nake so ne magana a kai. Matasanmu za su shiga jami'a, mazansu da matansu. Mafi akasarin jami'o'inmu na Najeriya akwai dai irin variation daban-daban, to amma mafi akasari wasu daga cikin matasanmu za su shiga jami'a da mazansu da matansu.
Me ya kamata mai son gyara mahaifi ya yi? Me ya kamata mai son gyara mahaifiya ta yi? Yana daga cikin gatan da zabi, tunda mun ce dole ne yaranmu su je su yi karatun da za su koyi, za su samu sana'a. Abinda muka ɗauki boko, mu boko sana'a. Mutum ya karatun boko ya samu qualification, ya samu aiki da shi, ya zo ya yi sana'ar shi, ya samu halal ɗin shi ya ci. To idan ya zama na haka ne, abinda za mu yi tunani akan neman abincin duniya, ba za mu saɓi Allah Subhanahu wa ta'ala ba kuma mu hana kanmu abincin lahira. Saboda mu za mu nema abincin lahira kamar yadda muke neman abincin duniya. Yadda muke neman abincin duniya, haka abincin lahira ma nan za mu neme shi. Kuma mushkilar lahira ita ce ba a zuwa lahira a nemi wani abu a can, shine mushkilarta. Dole mutum sai a nan zai nemi lahira. Daka wanda 'ya'yan shi za su shiga jami'a ko kuma 'yan uwan shi ko wanda yake iko da su, kamata ya zauna yi musu karatu ta tanutsu. Saboda abubuwa daban-daban suna faruwa. Na farko, kamar ƙa'idan da aka saka a education, yaro sai ya kai 18 years, at least wannan 18 years ɗin yaro ya gama dukkanin irin kangarar da zai, saboda from 13 to 18 to 19 shine ake maganan teenaging. Wannan teenage ɗin shekaru ne wanda ake subhanallahi gwagwarmaya tsakanin iyaye, ko in ce tsakanin masu tarbiyya da masu wannan shekarun. Da haka masu tarbiyya, malaman tarbiyya suke magana lokacin saka tarbiyya, lokacin samun damar yin tarbiyya, lokacin da ya fi kowane lokaci sa'a idan mutum ya fara tarbiyya, to da izinin Allah, Allah zai ba shi sauƙin tarbiyya, shine daga lokacin da aka sami yaro zuwa shekara 7. Wannan shine foundation ɗin da idan iyaye suka yi shi na alkhairi, to zai zama na cewar insha Allah sai dai kawai a dinga ɗora gini, a dinga ɗora gini, a dinga ɗora gini. Amma idan aka sami rashin sa'a, ba a kula da ƙa'idan tarbiyya ba daga farkon yaro har zuwa shekara 7, to daga lokacin nan komai nasa zai dinga bambanta, kansa zai waye. A daga lokacin haihuwar shi zuwa shekara 7, idan an samu sauƙin, kamar gona ce wanda komai irin take fetal za ta karɓi shuka, komai za a shuka mata, za kuma ta karɓa. To idan ya fice shekara 7 ba a yi masa wannan training ɗin na farko ba, to kuma subhanallahi ba lallai ya iya karɓar abin da daga haihuwar shi zuwa shekara 7 nan kuma ya karɓe shi ba, ba lallai ya karɓe shi cikin sauƙi ba. Akwai waɗanda za su iya karɓa ma ba cikin sauƙi ba. Kuma a lokacin akwai abin da ake so a ɗora shi a kai. To ga wanda aka yi makara, ga wanda aka makara ba a ɗora shi ba, ga kuma sabo. Saboda haka zai wa mai tarbiyya wuya idan ma ya san yadda ake yi. Da haka abu sai ya shiririce ya lalace. Daga shekara 7 yaro ya fara wayewa da wasu abubuwa, ya fara taurin kai. Idan ya tafi ya tafi ya cike shekara 10, ya cike shekara 11, shekara 12, yana fara 13 kuma tunanin shi ya canja. Yana ganin ya fara kafaɗar shi ta fara zama daidai da ta kowa. Daga wannan shekara 13 zuwa shekara 18, 19, idan yaro ba shi da foundation ɗin farko shi daga haihuwar shi zuwa shekara 7, ba shi da kuma next foundation daga shekara 7 zuwa wannan shekara 15, to mushkila babba ce. Daga ɓangaren Turawa waɗanda suka yi magana akan waɗannan shekarun, irin sun yi suna tsoron wannan shekarun saboda su ba su da system ɗin tarbiyyar addinin Musulunci tun daga haihuwar yaro zuwa shekara 7. Addinin Musulunci ya tsara yadda za a yi wa yaro tarbiyya.
Yanzu za a sanar da shi Allah, za a sanar da shi Annabi alaihi salatu wasallam, za a neman masa tsari daga shaitan. To da izinin Allah idan ya zo wannan teenage years ɗin nan from 13 to 18, 19, insha Allah daga wannan lokacin za a samu sauƙi, saboda ana cikin gini ne. A lokacin iyaye kuma za su fara mu'amala da shi irin mu'amala ta kamar aboki, bayan sun gama saita shi akan abubuwan da shari'a ta dora su saita shi. To a lokacin nan dama ba za su yi masa kamar yadda yake yaro ba. A hankali, a hankali, a hankali, daga from 18 to 19 ya mallaki hankalin shi. To duk wani abu ma da zafin kai da tururin kai a lokacin ana samun sauƙin shi. To abin mamaki yanzu ɓangaren 'yan education, ƙa'idar shiga jami'ar yaro ya yi 18 years. 18 years ya gama secondary school, sannan kuma ya shiga me? Ya shiga university yana 18, wani yana 19. Kun ga an samu me? An samu sauƙi. To amma sai kuma abu ya birkice saboda kowa ya zama mai ɗan kansa. Dama abin da yake faruwa ga al'umma shine, ko kuma abin da zai faru, har idan al'umma ta bijirewa dokokin addininta, to za ta zama ‘yar kanta, ba abin da ba za ta iya shirya wa kanta ba. Kuma duk abin da ta shirya wa kanta illatar da ita zai yi, billahi azim, saboda shari'ar Allah ita ce mafita. To lokacin da yara ba su kammala wannan tururin kai ba, a lokacin suna tashan riƙa da tashan komansu, kuma dama gashi ba foundation ɗin tarbiyya, akasari majority babu foundation ɗin tarbiyya. To sai kuma yanzu sai wani lokaci ya tashi da salo, sai a kai yaro jami'a yana da 16 years, lokacin yana tsamo-tsamo, yana cikin wannan shekarun wanda ba sa ganin kowa da gashin suna cikin wannan shekarun. Bayan yaran da kuma aka tarbiyyantar da su akan kallo, suna da wayoyi. Yanzu mafi akasarin gata, majority gatan da iyaye suke wa yaro, yana shiga JS1 za su ba shi waya. Kuma JS1 ma yanzu da shekara nawa? Sai ka sami yaro ɗan shekara 9 yana JS1, ba ƙa'ida ba ne. Sai ka sami yaro ɗan shekara 10 a JS1, bai tafasa ba ya ƙone, an ba shi waya saboda duka 'yan class ɗinsu suna da waya. Sun iya kallon tsiraici, sun iya kallon komai. Yaran da tun suna atfal, suna 'yan ƙananu, Allah ya hana su su ga tsiraici, su ga me wani abu na daban na iyayensu, da aka yi ce sai su nemi izini, ka a bar su shiga. Lokuta guda uku Allah ya ambaci waɗannan lokuta, ya ce al'aura ne a gare mu. To kuma yanzu yaro ya shekara nawa, 9, 10, ka ba shi waya. Yana da damar da ko ina zai iya shiga a cikin waya. A ba su manyan wayoyi. Sannan kuma a makaranta an taimake su akan rayuwarsu ta lalace, an haɗa maza da mata. Sau tari akwai masu makarantar da nake wa magana haka a shawarce, a hikimance: don me ba za ku raba aji tsakanin maza da mata ba? Wai wani abu da sheɗan yake kimsawa shine sai ce idan aka raba maza da mata, wai mazan ba sa ƙoƙari, wai saboda kishin matan ne wai maza suke ƙoƙari. Wani karatu na sheɗan. Lokacin da aka haɗa, duba makarantar gwamnati, gwamnati tana da ikon da za ta yi komai da komai. Gwamnati kuma ita bata ce gwamnati ce wata addini ba, amma duba makarantun da muke da su na gwamnati, maza ajin maza, makarantun ma maza daban, mu haka muke da shi a Kano. Makarantun maza daban, makarantun mata daban. Amma private schools kuma, makarantar da mutum yana da damar ko me zai iya, zai iya ginin shi daban a can wannan unguwa ɓangaren maza ne, zai iya ginin shi daban a waccan unguwa ɓangaren mata ne, ba wanda zai ce masa, sai dai ma a yabe shi. Amma kuma subhanallah, sai a haɗa mata da maza, kuma subhanallah uniform ba ɗinki irin ɗinkin da shari'a take so yara su saka kaya ba. Uniform ma na kwalliya ne, na fito da tsiraici ne. Ina yi mana magana ne, ina ɗauko mana tariyo mana briefing ma nake yi. Haka yara za su rayu, sun saba ganin tsiraicin maza mata tun ba sa kulawa har sun fahimta, sun san jikin mace in and out, saboda kayan da suke sawa yana nunawa. Akwai makarantar da naje, hankali na ya tashi, na ga yara mata Ga su matasa from 12, 13 to 15, 17, dukka sun matse kayansu da uniform ɗinsu. Suna shige suna fice, suna shige suna fice. Na ce da vice ɗin, na ce subhanallah, na ce malam ya aka yi? Ya ce wallahi, ya ce mu ba haka muke ba su ba, in suka je gidan iyayensu ne suke shaping ɗin kayan. Ya ce da sai da muka saka tela, telan mu na makaranta, duk yarinyar da ta shaping ɗinsa za mu ƙwace a kuma bata. Ya ce haka suke, ce laifin iyayensu ne, iyaye suna gani suke fitowa haka. To wannan abin rusa kanmu muke yi, saboda me? Ɗanki ya je makaranta, kina so ɗanki ya zama wani, amma farkon abin da zai buɗe ido ya san tsiraicin mace. Wallahi al'azim, idan kwamitin yaro ya tashi da sanin tsiraicin mace, to idan bai je number one a fasikanci ba, yana cikin jerin farko-farko na fasikai. Saboda a lokacin sha'awar da Allah subhanahu ta'ala ya halitta a cikin zuciyarsu take bunƙasa, take bunƙasa. Ga kuma sheƙan, ga rashin tarbiyya, ga rashin neman tsari da sheƙan da muka gafala. Magana ce doguwa, ina so na takure ta ne saboda ne amfani da wannan damar ta shigan yaran mai university. To yara, ina magana akan cewa sun tashi akan wannan yanayin, sun yi mu'amala, sun zama ƙawaye tsakaninsu da mata da maza, sun ci abinci tare, suna shaking hand tsakaninsu. Haramun ne hannun namiji ya taɓa mace in ba uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko babanta, kamar muharraman da na faɗi su wancan satin, ko babanta ko kakanta ko baban mijinta ko mijinta, ko kuma ɗan uwanta na shayarwa, ko kuma babanta na shayarwa. Idan ba waɗannan ba, duk wanda ta shaking hand da su haramun ne, ta saba wa Allah, ta saba wa Annabi alaihi salatu wasallam. Sun koyi shaking hand, shi da shi suke gaisuwa, sun koyi cin abinci tare. Abinda nake magana, suna cikin tashensu na balaga, ba su kai shekara 18, 19 ba, ballantana hankali ya zo musu. An ɗauke su an kai su jami'a. Me muke tunani? Me muke tunani? Akwai jami'ar da wanda yake yin ta ya zo yake ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. Wallahi al'azim, inda iyaye sun san me yaransu suke yi a wannan jami'a, da ma gwamnati da ta rushe ma wannan wurin. Jami'ar da tana gefe na gari, amma kuma yara za su shigo cikin gari har su kai 12 a club za su koma. Jami'ar da za a ɗauki yarinya a je da ita Dubai, ta je ta dawo, iyayenta suna nan suna ƙirgen cewa tana makaranta, su je su dawo da ita. A fita da yarinya ƙasar waje a je a dawo da ita. Wanda da yawa a cikin 'yan jami'an nan maza suna cewa ba za su auri yarinyar da ta university ba. Duk irin kalatar da ake cewa ana son 'yar boko, 'yar boko, suna alwashin ba za su, saboda bala'in da suke gani. Idan aka kawo 'yan level 1, wato sai sun bi su dukkaninsu sun lalata su, sun tsufa kenan, sai kuma su jira next session kuma wanda za a kawo. Suna nan muna ta rububin kai yaranmu. To abin da nake magana a nan shine, yan uwa, yanzu lokaci ne wanda za a shiga jami'a, saboda haka sai mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Al'ada ce wadda nake ji ana yi, cewar idan za a shiga jami'a za a yi wa yarinya kaya daban-daban, kamar wacce za a kai ta gidan ɗakin mijinta. Mu tuna na mu sani, ta dinga cin kwalliya za ta tafi jami'a. Abinda za mu tuna mu sani, ɗanki yana jami'a ko ƴarki tana jami'a, ɗan wancan yana jami'a ko ƴarsa tana jami'a. Idan kika ba wa yarinyar ki dama ta ci kwalliya, to wa kike tunanin za ta yi wa? Kin ga za ta ɓata 'ya'yan mutane maza, kuma su kuma za ta janyo hankalinsu su zo su lalata ta, kin ga an yi bi babu. Saboda haka jami'a, makaranta ba wurin kwalliya ba ne, ba wurin alfahari ba ne. Da haka mu taimaka wa yaranmu waɗanda za su shiga, mu yi musu sutura ta addinin musulunci. Mu tabbatar da cewa duk lokacin da za su fita gida sun fita da sutura mai kyau, kuma mu dinga bibiyar su.
Akwai wata uwa da take faɗa min, take cewa ‘ya'yanta suna makaranta haka ta gaba da sakandare, ta ce bagatatan take musu, kawai sai dai su ganta a makaranta, har class ɗinsu take shiga. Ana samun yaran da ba su tarbiyyantu ba ko ba su karɓi tarbiyya ba, za su iya fita da hijabi, sai kuma idan suka je makaranta sai su saka ƙananan kayan su, ana iya samu. Wannan duka ɓata ne, kuma abin da yake kawo shi rashin haɗuwar mahaifi da mahaifiya akan tarbiyya. Ko mahaifiya ta bawa uba shi kaɗai, ko kuma mahaifi ya bawa uwa shi kaɗai, ko kuma ya zama da cewar mahaifi shi shi kaɗai yake yi, mahaifiya ba ta participating, ko mahaifiya ita kaɗai take, mahaifi baya participation, to ko mahaifi baya participation, duk wannan abin da yake janyowa kenan, ko kuma rashin yin tarbiyya a ƙa'idar addinin Musulunci, duk wannan yana yiwuwa. Ko kuma iya samun jarraba da iyaye da uwa da uba sun haɗu sun yi iya bakin ƙoƙarinsu sun bi Allah, sai zama cewar ɗan nasu kuma bai karɓi shirya ba, kamar yadda aka yi da Annabi Nuhu. Wannan ba laifinsa ba ne, shirya ce ba ɗa ne ya zaɓi ɓata, to irin wannan na iya samu. Amma su dai aikin iyaye su tabbatar da cewar sun tsaya sun ga 'ya'yansu sun fita kyakkyawar kama, in suna da halin kai su su kai su, kuma su dinga binkitarsa a lokaci a lokaci a kan su ga cewar yaya suke yi a nan. Idan kika kare lafiyar yarki, kin kare lafiyar ɗan wani. Saboda idan za ki bar yarki ta fita da tabarruj, abin da Allah subhanahu ta'ala ya hana, saboda kada a ɓata al'umma, kada a yi zina. In dai za ki bar yarki ta fita da wannan shiga, to za ta kirawo mutane da yawa akan su zama mazinata. Anyhow za a zama mazinata. Da haka kar uwa ta zama a dalilin ‘yarta ɗan wata ya lalace. Haka ke ma mai ‘ya'ya maza, ki san yanda za ki shawarci yaranki, ki zauna ki yi musu karatu, kuma karatun kada ya dinga yankewa a kullum, akan su kau da kansu kuma su kame kansu game da mu'amala da mata. Duk da cewar bayan da suka iya class ɗinsu ɗaya, to su tabbatar da cewa sun kame kansu. Kullum a dinga yi musu wannan wa'azi, a dinga yi musu wannan jan kunni akan cewar duk lokacin da mutum ya kiyaye haƙƙin ‘yan wata, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi ya zaɓar masa mace ta ƙwarai ta gari. Idan kwa mutum ya zauna ya yi shashanci, ya lalata ‘ya'yan wasu, ya ɓata musu mutuncinsu, to zai zama cewar shi ma wadda zai aura tana nan wani yana lalata mata lokaci, yana lalata mata mutuncinta. Kuma zai zama na cewar sakamako zai iya kasancewa nan gaba bayan shi ma ya haifi ‘yar tasa. Wato duk lokacin da mutum ya zama sanadiyar lalacewar wani, idan ba a yi sa'a ba wannan abin yana linkin, subhanallahi, sai ya je ga zuri'a. Wannan ramuwar gayya ce wacce an tabbatar da ita, haka yana faruwa. Duk lokacin da mutum ya zama sanadiyar lalacewar ɗan ‘yar wani, to shi ma zai zama cewar ko a lalata ‘yar uwar shi ko a lalata ‘yar shi, wannan haka yana faruwa. Da haka a koda yaushe a dinga tsoratar da yara Allah subhanahu ta'ala, su kuma matan a san yanda aka yi kada su kuskura su fita da shigar da shari'a ba ta yadda ba. A dinga nuna musu muhimmancin wannan al'amarin da kuma albarkar karatun. Saboda gashi nan ba ma tunani akan cewar an bar mu da halinmu, ana wahala, ana wahalar neman karatu, wannan karatun ba ana wahala, amma daga ƙarshe yawanci hasararsa ake yi. A gama karatun ya zama cewar ko da an samu qualification mai kyau, to babu ilimi a cikin ƙirji, ilimin babu shi. Ana gama exam da kansu ɗaliban suke ma, ana gama exams ilimin ya yi escape. Wannan ko ba da ba haka aka sani ba. Masu ilimi suna da ilimin su, sun ci jarrabawa su kuma suna da ilimin su, waɗanda ma ba su ci jarrabawa ba suna da ilimin su. Amma yanzu an yi jarrabawa an ci kuma ilimin ya escape, babu albarka. Ko kuma an yi sata amsa, ko kuma an yi hadda, ana gama jarrabawa shikenan hadda ta zube. Sannan bayan wannan ana takama da results ɗin idan ma ya yi kyau kenan, to kuma babu aiki, babu aiki.
Ya zama mace ta yi wasting time ɗinta, namiji ya wasting time ɗin shi, an gama karatun, an ci baƙar wuya, an kashe kuɗi, an yi saɓan, an yi komai, kuma mutum ya zo ya zauna ya yi jigum. Wannan duk daga cikin sakamakon ayyukanmu. Da haka ina fatan iyaye za su duba, sannan su ma malamai waɗanda suke lecturers ne, wanda Allah Ubangiji dai ya kaddara sun ji wannan, su ma su taka rawar gani akan kwaɓar yara, kwaɓar ɗalibansu. A duk lokacin da suka ga shiga ba ta musulunci ba, su da karan kansu, tun da dama wannan shirin yana kiran mai gyara ne. Ina mai son gyara? Lecturers masu son gyara su fara gyara kansu, su yi shiga ta musulunci, mata kenan. Sannan kuma su nusar da 'ya'ya mata, matasa mata kenan, wajen yin shigar musulunci. Za su ji maganar ku. Lecturers kuma maza masu son gyara su nusar da ɗalibansu akan cewa hatsarin mu'amala da me, hatsarin mu'amala da mata da maza. Mata su yi mu'amalar su daban, Allah zai taimake su har idan dai za su je lecture su saurara su bibiya, za su iya, ba sai sun dogara da maza sun koya musu ba. Idan ma koyawar ce, za a iya samun mata adadi da yawa, namiji guda kamar malami class zai iya tsayawa ya koya musu. Ba irin fitinan nan ba, namiji da mace su kaɗaita a ce wai namiji zai koya mace karatu. Duka fitina ce. Duk lokacin da mutum ya lalata lokacinsa, ya yi abin da ya ga dama, to a gaban rayuwar shi kuma zai tsinci irin wannan abin da ya yi. Malamai su dinga yin nasiha, iyaye su dinga nasiha. Idan aka yi haka, insha Allahu za mu samu gwargwadon ɗan abin da ba a rasa ba na gyara, tunda abubuwa sun riga sun kai, ma'ana sun kai matuƙa wajen lalacewa. To yanzu abin da muke so, mu fara gyara kaɗan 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 har gyaran ya zama ya mamaye, insha Allah yi yawa wanda zai taɓa ko'ina, shine fatanmu. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya ba mu ikon mu tarbiyyantar da yaran mu, Allah ya mana tsari da ha'intar nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, wato kiwon da ya ba mu. Ina mana tuni yan uwa da cewar hadisin Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa ma min abdin, babu wani bawa da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi wani kiwo ya mutu, wato ya mutu yau mai mutu, mutum ya mutu har ya mutun nan, wa huwa ghashun ala ra'iyati, yana mai algus akan abin da aka bashi kiwo. Idan mutum ya kuskura aka bashi kiwo har ya mutu ya haɗu da Allah yana mai algus. Algus shine kamar yanzu duk matar da duk uwar da ta bawa ‘yarta kayan da ba na shari'a ba ta tafi jami'a, tana matsayin musulma, ita uwa tana kiran kanta musulma, ‘ya tana kiran kanta musulma, to iyaye sun yi algus wajen tarbiyya. To kun ga kuma ba ɗaya ake yi ba. Ina tuna mana wannan hadisi. To duk wanda ya algus har ya haɗu da Allah bai gyara algus ɗin da ya yi ba, bai tuba ba ya gyara. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa illa haramahu Allahu aljanna, face sai Allah ya haramta masa aljanna. ‘Yan uwa, in aka haramta mutum aljanna, to ina zai je? Me yake tunani? Me yake tunani akan abin da ba dole ba mutum ya jawo kansa musiba da fitina? Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya gyara mana zukatanmu, ya inganta imaninmu, ya ba mu ikon yin daidai. Allah ya yafe mana, ya mana tsari da riya da sum'a. Allah ya shirya mana 'ya'yanmu da zuri'a. Allah ya ba su dama da ikon su koya ilimi wanda za su amfana da shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su akan yadda za su yi wannan karatu ba tare da sun saba masa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.